Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa da mu. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Almustapha yake shigowa kicin ya tsaya yana ƙare wa Sumayya kallo. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Sai da ta gama yankawa ta isa gaban famfo ta tara shi cikin ruwa, da hanzari ta ji an jawo ta. Ko daga bacci ta tashi ta san waye. Manna ta yi da jikinsa ya zagaye hannayensa saman cikinta, sannan ya ɗora kanshi kan kafaɗarta. Barka da dawowa. Barka da dawowa sanyin idaniya, hasken cikin gidansa. Tun ɗazu na ji yanayin gidan ya sauya, ashe yariman maza ne ya iso. Bai san sanda ya juyi da ita suna fuskantar juna ba. Idanunta cikin nashi tana masa wani irin kallo. Shi ɗin ma kallon yake jifarta da shi, ya gaza cewa komai koyaushe da furucinta na musamman ne a gurinsa. Duk abin da za ta furta ya isa kunnen shi mai daɗi ne, mai laushi ne, mai taushi ne, mai faranta zuciya tare da zare mata gajiya da baƙin ciki. Kasa cewa komai yayi sai kallon kallo tsakaninsu tare da jifan juna da murmushi. Bakinsu kawai ya haɗe waje ɗaya yana ajiya mata da wasu kisses masu zafin gaske. Ganin yana neman wuce gona da iri a muhallin da bai dace bai sanya ta ture shi suna mai da numfashi. Ya matsa ɗin amma bai bar jikinta ba, duban ta yake da rikitattun idanun shi da suka sauya lokaci ɗaya. Cike da shauƙi yake duban nata. A kicin muke fa, ta faɗa a shagwaɓe, hancin ta ya kama ya ɗan ja. To waye ya jawo? Irin wannan shigar ko gaban wa na ganki hakan na iya faruwa, ya faɗa da ƙyar cikin muryar shi da ta fara jirkicewa. Ba mu gaisa da baby ba. Murmushi ta saki. Wannan baby wani irin ƙauna ne haka, my man? Kaɗa kai kawai yayi yana murmushi. Ƙugunta ya riƙo baki ɗaya da hannayen shi. Ƙauna? In dai wannan ce ƙauna to kan baki ga komai ba, babu abin da kika gani babe. Bana jin zan iya bayyana ƙaunar da nake mishi ko mata. Daga cikin dalilan da ya sanya kenan ban damu da duba me zaki haifa min ba. Ko ma me kika haifa min ina so, ina maraba da shi. Gudan jinin Muhammad Al-Mustafa ne da sumin Malam. Murmushi ta saki sosai saboda sunan da ya kira ta da shi, har fararen haƙoranta na bayyana. Duban da yake shi ma yana murmushi, wani farin ciki na shigar shi. Da kanta ta yaye masa t-shirt ɗin da ke jikinta zuwa saman cikinta, ya durƙusa a hankali hannun shi saman cikin. Wani wawan tsaki mai shiga kunnuwa suka ji an ja. Su'ad ce wadda tun shigowar shi cikin kicin ɗin ta kasa samun nutsuwa. Baki ɗaya hankalinta ya karkata kicin ɗin, ta kasa zama har sai da ta biyo bayan su. Kusan duk rabin maganar tasu cikin kunne da idanunta suka yi su, wanda san ba su san da shigowar tata babban da yanzu. Ko kusa ko alama bata taɓa sanin cewa haka Almustapha ke ƙaunar haihuwa ba. Ta yi tsammanin cewa ra'ayinsu ɗaya, aƙidarsu ɗaya, saboda ganin ko alama bai taɓa yi mata magana kan rashin samun juna biyunta ba. Abin da bata sani ba shine yana sa wa ranshi lokaci ne, idan yayi za ta haifa masa. Bugu da ƙari yana tausayin macen da bata haihu ba, hakan ya sanya yake ganin girma da ƙimar Ni'ima har gobe. Amma dai wannan abun bai dace ba ko? Ta faɗa zuciyarta kamar za ta faɗi ƙasa. Waiwayowa yayi yana dubanta. Shigowa kai tsaye ba tare da yin sallama ba ne bai dace ba ko kuma meye? Kasa cewa komai ta yi don ta san ita ta kawo kanta, ta sani cewa duk ranar girkin ta da zurga-zurgan Sumayya ba tafiya ba. Da ta gama uzurorinta ta masa sallama shikenan sai da safe. Mazewa ta sake yi, kishi na cinta. Kicin wajen kowa ne. Na shigo ɗaukar abu sai na fasa saboda ku. Yaushe kika fara laɓe? Kina tsammanin ban ga shigowar ki ba? Kina tsaye tsawon minti 10. Mamaki ya cika ta, bata yi zaton ya ganta ba. Da shigowa ɗaukan abu ta niyyar fakewa ta yi boran ƙarya. Da idanu ya tsatsare ta yana hukunta ta da kallon shi, wanda ta san fassarar hakan sarai, duk sai ta dabarce. Numfasawa yayi ya ɗauke kanshi daga gare ta, fuskar shi ɗaure ya maida ga Sumayya da ta soma wanke salad ɗinta. Mu je ki shirya ruwa ne wanka. Amsa masa tai da to, ta rufe salad ɗin ta ajiye gefe, sannan ta ratsa ta fice. Sai da ta fice daga kicin ɗin sannan ya maida kallonsa ga Su'ad da ke tsaye tana cije baki cikin takaici. A hankali ya tako zuwa gabanta, dab da ita ya tsaya, tazarar da ke tsakaninsu ba ta da yawa. Me yasa koyaushe baki ɗaukan gyara? Baki gyaran kuskuren ki cikin sauƙi? Kada ki yi abin da zai siya miki raini. Ki guji yin abin da bai dace ba. Abin da duk kika san ba a yi miki ki nisanci yi wa wani. Umarni na baki ba shawara ba. Baya ya ɗan ja sannan ya juya shi ma ya fice. Ya fi kowa sanin halinta. Ta fi gane tsauri. Ɗaukar sauƙi take kamar wata isa ce ta tasa ake mata hakan. Dukkanin maganganunsa ba damunta suka yi ba a yanzu. Abu ɗaya tak ke mata yawo cikin kwanya da ƙwaƙwalwa. So, ƙauna, kulawa da tsantsar soyayya da ta gani zalla a ƙwayar idanun shi yana nunawa ga ciki da ma wadda ke ɗauke da cikin. Me yake shirin faruwa ne? Shine tambayar da take wa kanta. A hankali ƙwaƙwalwarta ta soma mata tariyar wasu shekaru can baya da suka shuɗe. Shekarun da a cikinsu ta fidda mahaifarta a sanda Anti Kubra ke zabga mata faɗa, a lokacin da take gaya mata ta yi kuskure, take gaya mata za ta iya dana sani a gaba, take shaida mata matakin kama Almustapha a hannu da kyau shine ta ajiye masa iri, ta haɗa jini da irin gidan baban, shine za ta samu dukkan abin da take so, za ta zama tasu ta har abada. Jinta kawai take.
Take a sannan gani take labarin ƙanzon kurege ne kawai, tunda bata ga wani damuwa ko alamu tattare da Almustafan ba. Sai dai a yanzu jikinta ya soma sanyi, wutar kishi ta soma nuna mata akwai wani abu da ke shirin faruwa. Tattalin da take gani a wajen shi akan ta ya zarce soyayyar da yake mata ita ɗaya, face har da ta abin da ke cikinta. In dai ko haka ne, ita ce mafi cancanta da ta samu wannan launin soyayya da ƙauna mai ratsa gangar jiki da zuciya. Sai dai za ta sanya ido ta ga shin abin da take hasashen haka ne. Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali take renon cikinta, wanda bata taɓa sanin haka kwanciyar hankali ke da daɗi ba yayin rainon ciki sai yanzu. Ba ta da wata matsala yanzu gaba ɗaya a kafatanin rayuwarta. Kullum kwanan duniya farin ciki ke sake riskar rayuwarta ta kowane ɓangare. Rayuwa na mata kyau fiye da yadda take so. Gefe guda ga mai gidanta mai share kukanta yana tare da ita a koda yaushe. Ba abin da ta nema cikin rayuwarta ta rasa, koda yaushe suna waya da dukkan 'yan gida. Halima tuni cikin ta ya tsufa, dab take da haihuwa. Abdallah har yau na wajen su, ya dawo wajen ta baki ɗaya, ya zama tamkar ɗanta. Kai idan ba gaya maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa ba su suka haife su ba, shi ita da Abdurrahman. Zainab ma ta samu wani cikin bayan ɓarin da ta yi. Amira ana can ana fama da laulayi wanda ya sanya ta ta yi laƙwas, ashe da wasa farin girki. Nafisa ƙawarta matar Auwal ita ma ana can ana fama, ko yaushe suna waya tare da yi wa juna fatan sauka lafiya. Suleiman wato malam mahaifin Sumayya tuni lamura sun yi nisa, ci gaba ake ci gaba da samu cikin gidajen gonakinsa. Ya ɗauki ma'aikata sosai da za su kula masa da gidajen gonar nashi da ke Gombe, Kano da Abuja. Shi ke kula da na Kano, na Gombe sun sake ɗiban samarin da ke cikin ainihin karkararsu. Na Abuja kuwa ya bar komai wajen baban tun da ya fi shi sanin ya yanayin garin yake. Tun malam ɗin ya soma zama wani na musamman shi ma. Gida ya gina musu yalwatacce wanda aka ƙawata shi da kayan alatu da more rayuwa. Sashe biyu ne madaidaita, hakan ya sanya yaya Abubakar ɗauko Minat matar shi suka dawo ɗaya sashen da yaran su guda uku. Hakan ya yi wa mama daɗi ƙwarai, don dama gidan ya zama sai ita kaɗai, gashi ya mata girman da ba za ta iya zama ita kaɗai ɗin ba. Amma dawowar su Amina da jikokin mama hakan sai ya mata daidai. Zumuncin baba da malam ɗin kuwa sai abin da ya gaba, don ba su cikakken wata ba su ga juna ba, ko malam ɗin ya zo ko kuma baba ya je. Da haka wani lokaci suke zuwa da matansu, wanda hakan ya haifar da sabo sosai tsakanin anti mama, mama da kuma ummi. Ta gefen Hajiya Su'ad kuwa baki ɗaya ta gama karance takun Almustafa tsaf, ta gane komai. Son haihuwar yake kaman ya jawo ran da yaron zai fito duniya. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta yayi sanyi ya mutu baki ɗaya. A hankali ta soma tunanin me yasa bata fahimci yana son yara ba, me yasa bata gane ba. Tun daga sanda ya ce za ya buɗe gidan marayu da yanda yake nacin zuwa, ya ci a ce ta karanci cewa shi ɗin mutum ne mai son yara da son mu'amala da su. Kullum kwanan duniya ta kwanta tunaninta shine yadda za ta gyara kuranta, ta yaya za ta ganta da ciki, ta yaya za ta haihu. Har yau abin da ke haɗakar zuciyarta kenan. Bata san da wa za ta yi shawara ba. Anti Kubura ce, sai dai ta tabbatar cewa faɗa za ta sha kafin daga bisani ta ce ita ɗin ba ruwanta, da mamarta kawai za ta shawarta. Sai dai maman sun yi tafiya da babanta ba sa samun zama. Lokaci kawai take jira na dawowarta ta zauna su san yadda za su gyara lamarin. A hankali take tako lallausan kafet da ke ɗakin zuwa inda yake zaune shirye cikin jallabiya ta maza dark brown. Ya ɗora hirami akan shi wanda ya dace da jallabiyar. Hannun shi ɗaure da baƙin agogo, system ce gaban shi, yana rage wasu ayyuka yayin da yake tsumayin fitowarta. Za su je siyayyan kayan bebi ne, duk da cewa yana daga gida zai iya faɗin duk abin da yake so a haɗo masa na daga dukkan kamfanin da yake so cikin faɗin duniya. Sai dai yana so su fita su shiga kanti da kanta don Sumayya ta tattaka da kafafunta ta zagaye saboda lafiyarta. Sanye take da abaya peach mai adon duwatsu masu ƙyalli, peach mai turuwa da mai haske, ta yi rolling da wani wadataccen mayafi dark peach, black shoes ne a ƙafarta shi ma kalar rigar. Sosai cikin ta ya fito kai ka ce yau ko gobe ne haihuwar, wanda lokacin baki ɗaya bai wuce wata 7 da sati 2 ba. A jikinsa ya ji fitowar ta, ya ɗaga kai a hankali yana kallon ta. Bai san sanda murmushi ya subuce masa ba. A duk sanda kake da buƙatar ganin fara'a ƙarara kan fuskar shi, to yayi tozali da Sumayya tana takowa zuwa gare shi ɗauke da cikinsa. Duk duniya shine abu na farko da ke faranta masa rai a duk yanayi ko matakin da ya tsinci kanshi. Sau tari yakan ayyana mai za ta haifa cikin ran shi, jikinsa na bashi cewa twins ne, musamman idan yana mata awo. Sai dai bai taɓa sha'awar duba meye a cikinta ba. Ya ce ko ma meye yana marhaban da zuwan shi. Miƙewa yayi tsaye har ta cin masa inda take kafin ta ƙaraso, ya buɗe tafin hannun shi ya sanya nata yana murmushi. "Wai wannan cikin naki anya babe, menene?" Ta tambaye shi tana ɗage gira. To sassausan murmushi ya sake mata yana kaɗa kai. "Shikenan, muga kafar taki, ina fata ba kumburi ko?" Silifas ɗin ta zame tana taya shi duba kafar tare da cewa, "Eh, yanzu kan babu, tun jiya bai sake yi ba." Gaban ta ya durƙusa yana mammatsa kafar kafin ya miƙe yana cewa, "Masha Allah, Allah ya raba lafiya." Dariya ta ƙwace mata, ta dube shi yanayin yadda ya furta maganar kamar mace.
Amin Abu Abdallah. Ummu Abdallah, da zarar kin haihu fa za a sauyan suna, saboda na zama daɗin yara da yawa, zan koma Abul Aulat, ke kuma Ummul Aulat. Idanu ta lamshe tana jifan shi da wani kallo sosai sunan yi mata. Tana mamaki idan ta ji yana Larabci, duk da ba hakan bai rasa nasaba da zaman shi cikin su. Kai take gyaɗawa cike da gamsuwa, hakan yayi. Amma har yara nawa za mu haifa da suka zama Aulat? Idanun shi ya ɗan zaro yana kallon ta. Ko dozin haka ai sun yi ko? Dariya ta tuntsire da ita, shi ma yana taya ta. Eh lallai kai dariya mana, ba ku san yadda ake ji ba a haifa muku kawai. Ƙugunta ya kama suka fara takawa yana bata amsa. Da gaske wallahi Allah nake miki, ina son na ga wannan ya ɗane min wuya, wannan ya zauna a cinya, wancan ya kama kunne, wannan yana ja min hanci, wannan ya min fitsari a wancan ya min bayan gida. Dariya sosai ta kama ta yadda ya taƙarƙare yana zuba bayani, har sai da ta dafe cikinta tare da dakatawa da tafiya tana duban shi. Ka ce na ne zaka koma kenan cikin gida? Giran shi ya ɗage mata. Laifi ne? Biki san ma'aikaci yana taya matan ma'aiki yana taya matan shi ayyukan gida ba? Biki san ma'aiki yana taya matan shi ayyukan gida ba? Sunna ne fa. Murmushi ta ci gaba da yi, sai yayi bala'in burge ta ba kaɗan ba. Haƙiƙa kyawawan halayensa ba sa rasa nasaba da iliminsa. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Amin beauty, ya faɗa yana jan hancinta wanda ya buɗe ya sake girma. Sai ta kwaɓe fuska tana duban shi, shi kuma yana ɓoye dariyarsa. Kawai ka ce mummuna mana, ha'a. Dariya ta ƙwace masa baki ɗaya, ya sa hannu yana toshe bakinsa. Sai ta soma kukan ƙarya tana buga ƙafa ɗaya don babu damar yin rigima sosai. Riƙe hannunta yayi sosai yana bata haƙuri kafin ya ce, ba wani yanayi da zai zo wanda zai sanya na kasa ganin kyanki. Ko yaushe ke mai kyau ce a wajena, ko da kuwa duka duniya ba sa gani. Bare ma ba wannan ba, matuƙar ɗabi'unki na tattare da ke, ko ke ce sarauniyar munana na duniya, haka nake son abata. Kin san me? Sai ta kaɗa kai tana sauraron shi. Ɗabi'a, furuci, lafazi da mu'amala su ne abu na farko da ke tallata ɗan adam. Su ne abubuwa da ke jefa soyayyar mutum cikin zukatan kowane bil'adama. Ko da mutane ba su shirya son ka ba, sai kyawawan ɗabi'unka su rinjaye su su so ka. Haka kika mamaye ni babe, son ki ya cika ƙirjina. Murmushi ta ta sadda kai, shi ma fuskar sa ɗauke da murmushin ya saka hannun shi ya ɗaga kanta. Ita kunya ɗaure take da imani. Idan aka ɗauke ɗaya dole ɗaya ya tashi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kenan duk wajen da kaga babu kunya to tabbas babu imani a wajen. Haka wajen da babu imani to kunya ta yi ƙaura. Duka kin haɗa mai sumi, don haka kin cancanci duk wani nau'in so da kulawa. Yatsun shi uku ta riƙe tana duban shi. Daina fasa min kai. Kin taɓa ji ko ganin na miki ƙarya? Kai ta kaɗa alamar a'a, don bai taɓa yi mata ba, ko da gaskiyar da zai faɗa za ta ƙona mata rai bai fasa faɗi ɗin. Na gode, Ubangiji ya ci gaba da shiga lamarinmu. Sai da ya kisin goshinta sannan ya amsa da amin. Mu je ki kira Sa'ad mu wuce ko? To, sautin bai gama fita ba suka ji an ja tsaki, suka waiwaya suna duban ta sanda take ɗaga labule tana ficewa. Ran shi ya ɓaci sosai, me ya kawo ta har cikin falon Sumayya? Baya can ba shigowa take ba, ba ma wannan ba, tunda suke tsaye tana wajen tana kallon su da wani abun suke kuma na daban fa. Ba sallama ba neman izini, Sumayya bata ce komai ba, shi ma haka sai yayi gaba, ta tako a hankali ta biyo bayan shi. Shiga ki ce mata ta fito, ya faɗi yana gyara agogon hannunsa. To, ta faɗa tana takawa da irin tafiyar masu ciki, ya bi ta da kallo da idanun shi har ta shiga. A falon ta same ta tana tsaye, idanunta sun kaɗa sun yi ja. Tabbas kalaman da ta jiyo suna fita daga bakin Almustapha su suka sa ta shiga ta ji me yake gaya mata. Kalamai ne masu nauyi da ke fita daga ainihin ƙwaryar zuciya. Tana zaton mawuyaci ne fa idan ba ta kuskuren da zai hana ta sukuni a rayuwarta ba. Anti ya ce ki fito za mu tafi, ki je ki ce masa ba za ni ba, fitar min daga ɗaki tun ban zagi uban ubanki ba, ta faɗa cikin tsawa da hargagi. Idanu ta ɗaga ta dube ta kawai ta juya a natse ta fice. Tabbas ba dan tana tsoron abin da zai biyo baya ba da babu abin da zai hana ta shaƙo wuyan Sumayya ta yi ta jibgarta kamar Allah ya aiko ta har sai ta ga ita da ɗan cikin nata sun daina motsi. Amma ta tabbatar yin hakan daidai yake da rasa komai cikin rayuwarta, ciki ko har da igiyar aurenta da Almustapha. A tsaye ta sake tadda shi ya tsira wa ƙofar falon ido, ta iso inda yake ta buɗe bakinta za ta roƙe shi ya je ya yi ji damuwar su ɗin, sai ya ɗaga mata hannu. Wuce mu tafi, kawai ya ce da ita yana duban ta. Ba musu ta gaba, duk sanda yake cikin fushi yakan koma mata Almustapha nan da ta sani a farkon rayuwarta. Rufa mata baya yayi suka fice. Cikin katafaren shagon da suka yi fice wajen samar da kayan jarirai suke zagayawa. Tana ɗaukan duk abin da ta ga yayi mata, shi ma yana taya ta. Fuskar shi a sake kaman ba ɗazun ran shi ya ɓaci ba. Kaya ne masu kyau da tsada wanda jinsin mace ko namiji zai iya sanyawa, unisex. Tana gefen su kaɗan.
Idanunta suka dinga mata kitso, kamar Nuwaira take hangowa ita da wata mata suna zaɓen kayan yara maza. Sai ta ajiye rigar da ke hannunta ta taka a hankali ta ƙarasa wajen. Nuwaira, ta faɗa a hankali. Da sauri ta suka juyo suka haɗa ido, take fuskarta ta washe da wani maɗaukakin murmushi. Ba dan tsinin cikin da ta gani jikin Sumayya ba, ba shakka rungume ta za ta yi. Antu Sumayya, mama kin ga Antu Sumayya, Antu Sumayyar mu. Wayyo, yau su Basma za su ji labari na ga Antu Sumayya, yau ya Hajiya za ta ji saboda daɗi. Nuwaira ki ta jero wannan magana ba tsayawa, matar da ke gefenta tana murmushi kawai, wanda duba ɗaya zaka mata kaga tsantsar kaman da ke tsakaninsu da Nuwaira. Kyakkyawan mace ce, black beauty, wadda kallo ɗaya zaka mata ka san nutsuwa ta ratsa ta. Tana ɗauke da tsohon ciki wanda ke nuna alamar haihuwa yau ko gobe. O Nuwaira, nutsu mana ku gaisa ko tukunna. Murmushi ita ma Sumayyan take bin bakin ta ya ƙirfuwa suka suma gaisawa da matar. Sannan ta gabatar mata da kanta. Ni suna na Rumaisa, ni ce mamar Nuwaira. Ke kuma na san ke ce Sumayya, matar da Lukman ya taɓa aura, haka ne? Kai Sumayya ta kaɗa tana murmushi cikin mamaki, haka ne. Amma yaya aka yi kika gane ne? Murmushi ita ma tai, dole na gane ki ai. Mai gida, mamar shi da duka yara kullum sai sun yi maganar ki. Ashe da rabon za mu haɗu. Wallahi kam, Sumayya ta faɗa tana duban Nuwaira. Nuwaira, kin ga yadda kika zama budurwa sosai? Lallai aure nan kusa kenan. Dariya ta saki cikin jin kunya ta ce, Anti maman ce fa ta dawo gidan Abba na. Kai take gyaɗawa, ko bata faɗa ba ta tsammaci haka. Na ga alama Nuwaira, masha Allah, Allah ya ba da zaman lafiya. Hango Almustafa tai yana lalubanta da idanun shi don bai san ta yi nan ba. Ni zan wuce Nuwaira, ina kuka yi masauki? Rumaisa ce ta ce, na zo ganin likita ne, amma nan da kwana 4 za mu koma, amma ki bani address ɗinki, insha Allah za mu zo har gida. Ni ma na ji daɗin ganin ki dan na ji dukkan wani ƙoƙari da kika yi kan rayuwar ɗiyata da kuma gidan baki ɗaya. Kin cancanci mu zo mu gode miki. Murmushi kawai ta yi suka yi musayar lambar waya, ta rubuta address ɗin jikin ƙaramar takarda ta bata, sannan suka yi sallama suka rabu. Cikin mota shiru Sumayyan tai tana tunanin yadda rayuwa take sauyawa bawa a duk sanda Allah ya so. Haƙiƙa rayuwa abar tsoro ce ga dukkan mai tunani. Wannan kaɗai ya isa bawa ishara ya san cewa babu wani abu da ke dawwama nan duniya banda ikon Allah, walau daɗi ko wuya. Komai na wucewa ne tamkar mafarki. Gefe ɗaya tunanin Su'ad ya faɗo mata. Baby! Almustapha ya kira sunanta, wanda hakan shi ya sanya ta ɗago kanta ta dube shi. Sai ta ɗora hannunta saman nashi hannun da ke kan giyar mota. Tunanin me kike yi? Kai ta kaɗa. Mai, me ke damun Su'ad? Kai ya kaɗa yana duban titi. Ni ma ban sani ba. Amma ya kamata ka binciki damuwar ta ka ji ko? Kusan shekaran jiya abin da yake nan ya tsira ta da tambaya ba ta da amsa, daga bisani ma kuka ta sanya masa tana gaya masa so take ta je ta gansu daga shi sai ita. So take ta gansu daga shi sai ita, duk da akwai wannan cikin zuciyarta, amma babban abin da ya fi damunta shine ta yaya za ta ɗauki ciki ita ma kamar Sumayya, ta samu soyayya, tattali da kurawa irin tata, duk da babu abin da ya rage ta da shi. Ban san me take so na mata ba cikin duniya, ban rage ta da komai ba, ba abin da ban bata ba, babu kuma abin da bana mata. Koyaushe ƙoƙarin tanƙwara zuciyata nake dan mu saba da halayyarta, amma koyaushe sabon hali take ƙirƙiro mu. Bana son na aikata mata wani abu da ba daidai ba, ko don mutuncin mahaifinta. Ina girmama shi, ina ganin ƙimar shi, amma koyaushe kamar ina tunzura ta haka na. Shiru yayi ba tare da ya ƙarasa ba. Ko da can shi ba mai tattauna matsalar wata cikin su da wata ba ne. Ya sani cewa inda hakan mai yiwuwa ne, Sumayya abokiyar shawarar shi ce, halayenta sun yi 100% da ya tabbatar za ta iya bashi shawara da mafita kan kuma menene. Shiru ita ma ta yi, ta tabbatar da cewa ya kai makura, shi yasa har yau yake furta waɗannan kalaman. Hannun shi take matsawa a tausashe har sai da ta ji ya saki ajiyar zuciya, sannan a hankali ta furta, I'm sorry. Allah ya shiga lamuran mu. Amin, ya furta yana jin daɗin lafazinta. Maganar noman audugar da ya sanya ake masa a ƙasar Kano, Jigawa da Zaria ta taso, hakan ya sanya shi zuwa Najeriya cikin satin. Cikin ikon Allah sai kuma ga haihuwar Halima. Saboda haka ya ce su shirya su tafi ga baki ɗaya, za su sauka Kano da Sumayya zai bar ta nan su wuce Jigawa, Zaria da su Attun, da ita Sumayyan tafiyar za ta iya yi mata wahala. Hakan ita ma yayi mata ko banza ta san za ta yi hidimar sunan ta hankali kwance. Kishin da ke damun su a cikin zuciyarta ta ce sam ita ba za ta je ba. Me za ta je yi wani Zaria da Jigawa? Ta rasa wajen zuwa sai na ran shi ya ɓaci, shi ma kuma ya motsa ƙwanjinsa ya nuna mata mazantaka ya ce sai ta je. Haka nan bayan da ta iya ta haƙura za ta bi shi. Ita kam Sumayya ko a jikinta shiri ta so mai sosai, tana siyan tsaraba, duk da ya hana fita, tana daga gida take siyayyar ake kawo mata. Ana yi gobe za su tafi, tana ɗaki kwanci aka ce mata ta fito ta yi baƙi. Nuwaira ce da mamarta suka kawo mata ziyara. Cikin girmamawa da farin ciki ta tanadar musu komai, sannan ta zauna suka fara hira.
Hira suke wadda kusan rabin su da Nuwaira suke yin ta jifa jifa Rumaisa ke saka musu baki. Ina maman naku Karima ne? Murmushi Nuwaira ta yi, daɗi ya sake ta ta koma garin su. Yanzu kullum biki ga yadda take masa naci ya maida ta wai ta tuba. Hajiya ta ce san ba ta dawowa. Yanzu ma wai ta kusa aure a can. Kai Sumayya ke jinjinawa. Abin da ya faru shine baki ɗaya rayuwar yaran da mai gidan komawa ta yi wajen Hajiya. Sai Kariman ta koma tamkar wata saniyar ware a cikin su. Suna sashen Hajiya suna walwalar su, tana ɓangaren ta ita kaɗai kamar mayya. Duk wani ƙoƙari na dawo da yaran rayuwarta da mai gidan, amma abu ya ci tura. A hankali Karima ta soma fita daga kansa. A lokacin ne ita kuma ta soma gane kuranta, ta yi laƙwas, ta soma biyayyar ƙarfi da yaji saboda ta fuskanci ba wata mafita a gare ta. Sai dai ina tuni ta gama fita akan Lukman ɗin baki ɗaya. Bare Hajiya wadda ta yi shiru ne kawai saboda darajar yaran da Kariman ke da su. Uwa uba kuma ta yi alƙawarin ba za ta sake saka ɗan nata ya saki wata cikin matan shi ba har abada don ta ga ishara. Allah ya kawo ƙarshen zaman nasu. Hajiya ta waye gari Lukman ya saki Karima har saki biyu. Ƙememe ya ce ba zai maida ta ba dan ya kama ta da kanshi tana zuba wani abu cikin abincin Hajiya wanda magani ne ƙarshe aka bata, matuƙar bai aiki ya dawo mata da rayuwar gidanta yadda take so ba. Malamin nata ya gaya mata ta yi haƙuri kawai, sai gashi bata zuba a sa'a ba ya zama silar tsinkewar igiyar aurenta. Bayan mutuwar auren da wasu watanni Hajiya ta soma sha'awar dawowar Rumaisa mahaifiyar Nuwaira gidan, wadda ita ɗaya ce ta haihu da Lukman, macen kuma da tafi duka sauran matan da ya taɓa aura tsantsar haƙuri da biyayya. Faɗuwa ta zo daidai da zama dan shi ɗin ma Rumaisan ke kai kawo cikin ran shi, tunda ya tabbatar da cewa ya rasa Sumayya wadda katin ɗaurin aurenta a Abuja ya gigita shi fiye da zato. Ya soma binciken wadda ta aura sanda ya ci karo da labarin cewa Dr. Muhammad Al-Mustapha Muktar Gombe ne, tilas ya aro haƙuri ya yafa wa kanshi saboda ya kwana da sanin babban goro ne sai magogin ƙarfe. Haka nan bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Bayan sun rabu da Karima sun haɗu da Rumaisa kusan sau uku a gurare daban-daban, sai dai ko duban shi bata yi ba bare ya samu fuskar tunkarar ta. Soyayyar da suka yi bata zaci zai rabu da ita haka da wuri ba, ba laifin tsaye ba na zaune. Ya karɓi umarni kawai daga mahaifiyarsa, da ƙyar aka shawo kanta har da Hajiyan wajen lallashi, sannan ta yarda aka maida auren su. Wanda dawowar ta ya sake dawo da walwalar gidan kamar zamanin da Sumayya kenan, duk da hakan ba su manta da ita ba. Kullum kwanan duniya su da Hajiya sai sun yi zancen ta, wanda har Rumaisan ta saba da ji. Takan zauna ta taya su wani lokaci, ko ɗaya Rumaisa bata bari abin da Karima ta yi wa ɗiyarta yayi tasiri a ranta ba, har ta rama kan yaranta guda huɗu ta bari, ta haɗa su ta rungume kamar ita ta haife su, sannan ta ci gaba da ɗorawa kan tarbiyyar da Sumayya ta aza su, wanda hakan ya yi mata daɗi sosai. Ba su wuce awa 2 ba suka yi sallama za su wuce suka rabu, kowannensu na tsokanar ɗan uwansa kan sai sun zo suna. Ta masa alƙawarin in dai ta zo Kano matuƙar mai gidan ya barta za ta shigo ta gaida Hajiya, amma su isar mata da saƙon gaisuwar ta ta wajen Hajiyan kafin ta iso da su Basma baki ɗayansu. A haka suka rabu. Kwana 4 tsakani su ma suka tashi zuwa Kano, saukar yamma suka yi, saboda haka kai tsaye suka wuce gidan Baba wanda nan suke sauka dama. Ba haka Sumayya ta so ba, so ta yi ya barta ya sauka gida, amma ya haɗe gabas da yamma ya ƙiya saboda yau ne za ta amshi kwananta, farin cikinsa shine sama da nata, saboda haka ita ma ta danne ta ta buƙatar ta haƙura. Yana bakin gado yana shafa mai ta fito ita ma daga wanka, ɗaure da tawul amma ya ɗage mata saboda tsinin cikinta. Kallon ta yake cikin shauƙi yana lumshe idanu saboda yadda ta masa wani kyau, fatar ta kana kallon ta kasan ta samu hutu. Ruwan wanka yayi daidai kan fatarta. Miƙewa tsaye ya isa bayan ta inda take tsaye gaban madubi tana tsane jikinta, ya kama ƙugunta ya manna a jikinsa, sai ta lafe tana duban shi ta cikin madubi fuskar ta wasai. Wannan cikin naki kaman ya wuce watannin safa. Na ƙagu ya fito zuwa yanzu ya so mu hana ni aiwatar da wasu abubuwa yadda ya kamata. Baki ɗaya kin zama wata lazy. Performance ɗinki ya ragu babe. Kanta ta langabar saman kafaɗar shi a shagwaɓe. Duk rawan gabar hantsin da kake sha abin kanuwar haɓar da ya kama ya riƙe. Yanzu idan na ce ina son mu shiga babbar hedikwata ne rawar gaban hantsin za a bar ni? A gajiye take tabbas, amma ta sani so yake ya ƙure ta don ya samu abin tsokana. Hakan ya sanya ta ta ɗan janye jikinta ta waiwayo tana duban shi. An gaya ma raguwa ce ni? Gira ya ɗage dariya na cin sa ya ɗaga kafaɗarsa. Wa ya sani? Bari in nuna maka. Ta faɗa tana nufar saman gado. Sai dariya yake sosai, shikenan ya gama mata wayo, bai san yaushe Sumayyar za ta yi wayo ba, duk da yana maraba da irin wannan rashin wayon nata. Gunta ya isa yana ƙunshi dariyarsa yayin da ta lulluɓe ta cikin ƙirjinsa, yana aika mata da zafafan saƙonninsa cikin zafi-zafi masu ɗumama duniyar ma'aurata wadda ke ƙunshe da tsantsar soyayya, ƙauna da kuma shauƙi. Ranar baki ɗaya ba inda ya fita, da ƙyar ta lallaɓa shi ya raka ta kicin ta samu abinci mai sauƙi suka dawo ɗaki. Washe gari suka shirya shi da ita tsaf don su Adna na ɗaba ta ga wajen fita ba. Wai ni a ƙauye 'yar Wani ƙauye a 'Yar Gaya da ke Kano nan ya ɗauke ta suka tafi shi da ita da direba, sai wata motar guda ɗaya a bayan su kawai PA ɗin shi da kuma wanda ya bar wa aikin da za su je gani a hannun shi. Gonaki ne masu faɗi da tsawo wanda iya ganin ka auduga ce sosai. Ta ji daɗin zuwa wajen don ko ba komai za ta tattaka. Uwa uba kuma ranar garin babu rana. Sai da ya gama zagayen shi sannan ya fito suka fara takawa tare. Wajen da mata ke masa aikin cire auduga suka zagaya tare tana riƙe a jikin shi. Murmushi take tana jin daɗi ƙasar ranta, tana gode wa Allah kwanan duniya da irin mijin da ya bata. Bakin wata bishiya suka nufa. Allah sarki matan karkara, rayuwarsu abar dubawa ce. Cincirin da mata ne, wasu na aikin, wasu na ƙasan bishiyar suna baiwa yaran su nono, yayin da wasu ke gefe suna hutawa. Sosai ta tsira wa ɗaya daga cikin matan da ke bawa ɗanta nono tana hirar ta kusa da ita, yayin take mata da Fa'iza sosai. Duk da wannan ta soma komawa tamkar tsohuwa, sai dai ga mai dogon nazari da tsinkaye yana mata kyakkyawan duba zai san wahala ce ta maida ta hakan ta tsantsar rashin kulawa, ci, sha, sutura da muhalli mai kyau. To fa masu sauraro, ga Sumayya ta hango Fa'iza, shin ita ɗin ce ko idanta ne ke mata gizo?